Allah ya ruguza Kwankwasiyya, an bar Madugu da 'yan ƙwaya, cewar Fahad Ali Baba. J-Town ya ragargaji 'yan Kwankwasiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu dai, Fahad Ali Baba ya saki wani sabon update inda ya tabbatar da cewa fa a halin yanzu fa madugun tafiyar Kwankwasiyya an bar shi da 'yan ƙwaya. Abba Gida Gida ya kwashe masu hankalin ya shige APC da su. Lalle a 'yan kwanakin nan labarin da ya fi kowanne tashe a social media shine labarin butulcin da Abba Gida Gida ya yi wa Rabi'u Musa Kwankwaso. To wannan dai labari shine mutane ke ta faɗa da kuma yaɗawa a ko'ina in ka zaga. To a halin yanzu wasu kuma na ganin cewa fa hakan ba wai wani abu bane, domin ko a siyasa baka da tabbataccen aboki kuma baka da dawwammamen maƙiyi. Wanda haka ne Fahad Ali Baba ya ce to a halin yanzu fa Allah ya ruguza Kwankwasiyyan ne. Saboda haka an bar Madugu da ɗan ƙwaya. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Borin kunya.
Yace da
Yanzu Abba yanzu babbar aya mafi girma mafi daraja, Abba Kabir Yusuf ya rabu da shi ya ce ba komai bane. Na gan shi a BBC ya yi baki, ido ya yi ja, ɗaya idon ya kankance, ya yi baki kirin. Amsa yarinya ta ƙure shi, tambaya babu abin nan. Ta mai tambaya ce ma ba yanzu ba, ta ce an ce kai kake juya stiyar me gaskiya? Ya ce ba zo kan wannan magana ba, ki bari shi ya faɗa da kansa. Da sauran da kake ansa, Abba ne ya faɗa? Abba ne ya faɗa kake ba da amsa? Ba amsa, dole amsa eh ni nake tuka yanzu. Abba ya kaci yarinsa, wanda ita ce amsa.
Amma duk hirar da ya bata
Kuma abun bakin ciki, hirar da ya ai wannan hirar ƙara ka da kansa. Mutumin da yake tambaya ya ce wai wannan abin da ya gani ji yake kamar mafarki, in ya tashi har roƙon Allah yake, Allah ya sa ya zama mafarki. To ka ce Allah ya sa maganar da zama mafarki, ka ce ko gezau. Kuma wallahi wannan abin da yake ji ya roƙi Allah ko a mafarki kamar mafarki, ya ce bai shirya ba, ba zato ba nufi aka yi masa. Wallahi azim haka ya mana. Kin ga wannan abin da yake ji, ni na rantse da girman Allah haka na ji lokacin da ya rushe mun kantina na.
Ka ji ba daɗi.
Haka ya mun lo. Kuma wannan kantinan da na siya, wannan kantina ba da kuɗin gwamnati ba ne, ni ɗan kasuwa ne, kowa ya sani, da kuɗi na na siya, amma ya rushe mun kantina guda huɗu. Na fita daga gwamnatinsa ba kuɗi.
Ai ba shi ya rushe ba.
Da ya ki Ai lokacin Stiyarin a hannunsa yake.
Kada ka ce gwamnati da ake ji.
Duk abin da aka yi Kano na barna, Kwankwaso ne. Duk abin da aka yi mai kyau na burge al'umma na taimakon su, Abba ne yayi. Da yake ji, Hajiya Salamatu, da yake ji. Kin ga wannan abin da yayi? Wallahi azim la ilaha illa huwa, ni ma tashi nake daga in farka in ce Allah ka sa mafarki ne ba a rushen kantina na ba. Wani irin abu nake ji yana shiga jikina da nama na, wannan ne bai faɗa ba. Na yi imani in aka ji wannan to sai an ji wannan ma. Haka nake tafiyar da 'ya'yana mu tafi Ka'aba, mu ta kewa Ka'aba, ina kai ƙara Kwankwaso wurin Allah. Ya Ubangiji, Kwankwaso ya zalunce ni, ya cutar da ni. Allah ya rusa min kantina na, ya rusa min. Ya Ubangiji, shi ma Kwankwasiya kantinarsa ce, kanti ne, ka rusa Kwankwasiya, ka rusa Kwankwaso. Allah ka rusa Kwankwasiya, ka rusa Kwankwaso, domin shi ma kantinansa ne, sana'arsa ce. Allah kuma ya karɓi addu'a ta da ta sauran al'umma. Kuma yau Allah ya rusa Kwankwasiya, kantin Kwankwaso. Ya rusa Kwankwaso. Yau ga Kwankwaso ya fito. Ni da nake jin wannan a jikina nake cewa Allah ka sa mafarki nake, ko ‘'ya'yana ban yadda sun san halin nake ciki ba. Billahi lazi ban yadda, dan ba na son ɗora musu abin da ba za su iya ɗauka ba. Nuna musu nake ba komai ya shige, Allah ne ban ya karɓa. Haka nake tawakkali. Amma ni ban ga ‘'ya'yana ba, amma shi da yake Allah Allah ne, sai da ya zo ya gaya wa duniya abin da na ji haka kowa ji. Shi ya fito a BBC, duk duniya an ji, ya ce tashi nake in ce Allah sa mafarki ne. Kwankwaso ne zai irin wannan magana idan ba hukunci ba ne ya sauka a kansa?
Amma ka ce kanti, in ka ce kantinsa, mutumin da ake wa Kwankwasiya take har taken national anthem suke da ita.
Da Allah ba ya ce an ajiye musu akushi an kawo Ganduje ba?
Kuma a cikin
Wanda ya ce haka, ai kin ga kanti ne, abubuwa za a kawo na riba a cikin Yanzu Kwankwasiya Allah ya ruguza ta, domin Abu ya ebo masu hankali, masu nutsuwa, masu ilimi, an bar shi da 'yan jagaliya, 'yan ƙwaya.
To taken da ake wa Kwankwasiya.
Wa'anda ba 'yan ƙwaya ba ne, ɗiris ne a ciki, wallahi ɗiris.
Ka je ka ga taron ku SA?
Ba ga bidiyo sai na ji.
Kaɗai aka ce ta je ranar, ba ga taron da aka yi
Yanzu abin da ya hira da 'yan jaridan nan a gaba na yi, amma mun gani, duniya ta gani.
Kuma har Kwankwaso yake tambayar kansa, wai ke cewa na tambaye kaina, shin ni ne da laifi, me na yi? Ko jam'iyya ce da laifi? Ko kuma ma 'yan jam'iyya ne? Ba ruwan jam'iyya, ba ruwan 'yan kai ne ka cuta al'umma, kai ka zalunce su, ka rushe musu dukiya. Wasu wallahi tun daga wannan suka bar duniya sun mutu, wasu jarinsu ya karye, wasu sun zama almajirai, wasu koma yaran yaransu, wasu sun zama takajim. Dukiyar na akwai ta marayu, akwai ta mata marayu, an bar musu suna cin abinci a ciki da yayansu, ya rushe. Akwai ta marasa ƙarfi, wanda ba shi da ikon samun kanti ya samu, wanda ba zai samu hayar kanti ba ya samu. Kasuwa ta bunƙasa, saboda mutum miliyan 1 suna cin abinci. Akwai tasha a ciki, ana neman abinci. Lokaci ɗaya rushe ta, ya maida ta tsimma. Kowa ya je bakin filin Idi ya ga inda aka maida rumfar kara, rumfar tsimma, rumfar iska, saboda kawai wai na ramuwa ga Ganduje. Ganduje yana da kanti a wurin? Mu ka cuta, kuma mu mun kai ƙara wurin Allah, kuma Allah ya karɓi ƙarar, kuma yanzu an fara hukunci. Sai ka saurari, ai za ka fara saura ɗauri. Allah Ubangiji sai ya ma hukuncin da wallahi ba a taɓa zata ba. Billahi lazi ba za mu yafi a Kwankwaso zalunci da ya mana ba har abada. Duk wata kalma da muka sani za mu gaya Allah ya mana sa kai ya wurin Kwankwaso, sai mun yi har sai mun ga Kwankwaso ya yi flat. Saboda haka ya cutar da mu, ya zalunce mu, kuma gashi Allah ya dirkake shi. Ko iya wannan hirar da ya yi yanzu ana cewa wurin miliyan 5 ne suka ji. Biyar! Kin san abin da ya sa aka ji miliyan 5? Ba tsamar girman kan yau ya faɗi. Gaskiya ne Kwankwaso ya iya, bari mu ji. Kuma an ce wata 'yar jarida ce.
Ba cinyewa ba ne?
Cinyewa?
A ce mutum miliyan nawa.
Wani iri an ce 'yar jarida 'Yar jarida ake nema a gani.
Ta yi trending kenan.
An ce ta kura Kwankwaso. Ina take, wace ce? A ce wata Madina Mai Shanu ko Madina Mai Shanu. Yanzu su ma na ji wasu mutane ma duk suna sa su kantinan su suna Madina Mai Shanu. Sun saboda haka kifar da shi ba shi ake kallo ba, Madina Mai Shanu ake kallo. Madina Mai Shanu ita ni ma ita na zo gani. Daga ganin ta na ce kai, wata ta daki kan Kwankwaso har ya ruɗe, ya ce maimakon ya ce barkanki, ta ce Rabi'u Musa Kwankwaso muna maka barka da zuwa, ya ce barkanka dai. Ya maida ta namiji saboda rudewa. Barkanki ki ki.
Da SA zuwa zama kai karewa hirar kallo gaba ɗaya, SA Ali Baba a gama lafiya.
Billahi da ji so biyar na kalli hirar saboda Biyar, saboda jin daɗi.
So biyar? Akan me SA Ali Baba?
Saboda jin daɗi yana dukan Kwankwaso. Duka yarinyar nan ta doko shi ta kuma kura mai ido ce Rabi'u Musa, shi kuma ba a kallon sa. Ko manya muka yana kallon sai dai mu haka. Ta kura mai ta ce Rabi'u Musa Kwankwaso, an ce siyasar ka ta ƙare, me gaskiyar wannan magana?
Har kai ɗin kai
Ya ce haka suke gani. Kin gane? Haka suke cewa. Ni da ni ne ba wannan amsar zan bata ba, sai na yi abin da zan girmama 'yan jam'iyyar su. Kin san da ni ne ta mun wanda ta ƙara ce ina ba su sani ba ne. Ni ne Rabi'u Musa Kwankwaso, ni ne. Yanzu aka fara faɗa, za ki ga yadda zan wasan kura da su. Me aka yi ma yanzu? Ya kuri, amma ya tabbatar ya ce haka ake ta faɗa. Kwankwaso ya faɗi, siyasa ta ƙare, saura mu.
Yanzu duk waɗancan mutanen da ake gani a gidan Kwankwaso kenan, duk babu wani mai amfani alal misali.
Saura mu, za mu zauna da shi kuma mu maida mai martani face to face, fuska da fuska. Salamatu.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town ya ragargaji wasu 'yan Kwankwasiya. Wasu 'yan Kwankwasiya masu ajiye aikinsu, Aminu J Town da ya yi gara-gara da su. Ganin yadda abun da ya faɗa abun da suke yi ba lissafi ba ne. Aminu J Town da ya tabbatar da cewa bai kamata suna ajiye aikinsu domin kuwa an raba gari ba. Wannan aiki ne na gwamnatin jihar Kano domin ku yi wa 'yan jihar ku aiki. Ba wai an bayar ba ne domin political ko kuma wata jam'iyya da za ta sa har ka bari. Lallai Town ɗin ya bayyana rashin jin daɗinsa ganin yadda wasu ke ɗaukan abun ta kai da kai. Amma wannan matsala ba na kai da kai ba ne, matsalar siyasa ne daga canja wando zuwa riga. Ganin yadda abubuwa suka rincaɓe dai a halin yanzu, sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Nake ganin shugaban horas da yaƙi da cin hanci da rashawa na jihar Kano ya ajiye aikin shi saboda Abba ya fita a jam'iyyar NPP, so shi ya bi Kwankwaso. Wato ku yi haƙuri jama'an jihar Kano, ba ina wannan maganar don cin mutunci ba ne ko kuma a'a. Wannan da yake ƙara tabbatar min cewa mu Hausawa har yanzu ba mu san me ake nufi da siyasa ba.
Wallahi ba mu ma san me siyasa ba. Yanzu kai ka ce ka aje aikin ka saboda Abba ya fita a wata jam'iyya ya koma wata jam'iyya. Gobe yanzu in Kwankwaso ya koma NNPP, ya koma APC, idan Tinubu ya zaunar da shi ya ce, "To, na ma alƙawarin zan ba kujerar NSA, ko kuma zan ba kujerar kaza, ko kuma zan baka vice president," shikenan idan Kwankwaso ya ce ya koma jam'iyyar, sai ka haɗo kayan ka dawo ka ce a mai da kai kujerar ka. Wannan wani irin gidaranci ne da rashin iya siyasa. Kai yanzu a matsayin ka wanda kake son Kwankwaso, idan ka riƙe kujeranka, kana ga a wannan zaman da kake na kan kujerarka ba za ka iya taimakawa Kwankwason ta wani ɓangare ba idan ma siyasa za ka yi? To sai me? Ina so ku gano wani abu. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse su uku da sunan Allah, in za a yanka ni, ban yadda wannan abin da ake ba plan ba ne na Kwankwaso. Kawai aiki ne na sufa uban lissafi, ya lissafa ta ne da kyau. Wai ku dama a naku tunanin Kwankwaso zai zo ne ya yaƙi yan APC jihar Kano ya biyo musu salin alin? A naku tunanin kawai zai zo da ruwan sanyi, na yi kaza, na yi kaza. Bari ba ku sirri, in kun ji kun ji, in ba ku ji matsalar ku. Duk wanda ta mai daɗi ta mai, wanda bai mai ba matsalarsa. Abin da Kwankwaso yake so ya shine ya tura Abba APC, ya san Abba zai iya dawo da kujerarsa. Ok, to Abba, yanzu kana APC, kai ne gwamna 001 na gari, to bari baka APC ka riƙe mungu NNPP, kuma ran kawo wani. Idan na NNPP ya kawo kujerarsa ya ture ka kai dan APC, dama ni na kawo sa. In na APC ya kawo kujerar shi ya ture NNPP, dama ni na kawo ka. Kaga duk masifar ku zuwa gaba, Kwankwaso Kano tana ƙara hannunsa, tana nan a hannunsa. Wannan shine plan ɗin Kwankwaso. In NNPP ta ci, nasa ne. In APC ya ci, dama shi ya tura Abba wajen. Kai kuma ka bar kujeranka saboda wannan hauka ne, wannan hauka ne da rashin iya siyasa. Wannan abin da ake ko kuso ko kar kuso, wallahi plan ne. In kuka zake za ku ji kunya, in kuka zake za ku ji kunya. Kar ka zo kana cin mutuncin Kwankwaso dan ka faranta wa Abba, za ka ji kunya. Kar ka zo ka faranta wa Abba dan ka ci mutuncin Kwankwaso, wata ran za ka ji kunya. Mutanen nan, billahi lazi ba mai iya raba su, ƙarya ne. Wannan abin da suke plan ne aka shirya, amma ku sani akwai plan ɗin da ake shiryawa. Za mu shirya plan sai mun rasa kaza da mun mu samu kaza. Sun yadda su rasa duk abin da za su rasa saboda burin su cika, amma fa daga ƙarshe, billahi lazi, in suka shawo kwana za su haɗe waje ɗaya, za ku ci uwar ku wanda kuke shiga kuke yin abin da ba a sa ku ba. Ina ba ku shawari, kar ku zo ku ji kunya wallahi ta.